Masu kallo, barkanku da warhaka. A shekarar nan ta 2025 da muke ciki, ƙasar Sin ta samu babban sakamako yayin da take ƙoƙarin zamanantar da ƙauyukan faɗin ƙasar. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Ko da yake an samu afkuwar bala'in fari ko ambaliyar ruwa a wasu sassan ƙasar Sin a bana, duk da haka an samu gagarumar yabanya a ƙasar. Kawo yanzu an kusan kammala aikin shuka iri na hatsi na yanayin kaka da na sanyi a faɗin ƙasar, ana kuma sa ran za a yi girbi mai armashi a shekara mai zuwa. A dai shekara ta 2025, zirga-zirgar jiragen sama masu sufurin 'yan yawon shaƙatawa a kusa da doron ƙasa da bukukuwan kiɗe-kiɗen da aka shirya a dazuzzuka da sauran sabon salon bukukuwan sayayya a ƙauyuka suna ƙara jawo hankulan 'yan yawon shaƙatawa da suke ziyara a ƙauyuka daban-daban. Banda haka, gandayen noma da ake gudanar da harkokinsu bisa fasahohin zamani a ƙasar Sin sun riga sun zarce miliyan 20. Haka zalika, gwamnatin ƙasar Sin tana ci gaba da samar da kuɗin tallafi na kare gonaki da sayan na'urorin aikin gona da kuma hidimar aikin gona ga manoma domin ƙarfafa musu gwiwa. A sa'i ɗaya kuma ana lura da ɗimbin bayanan da aka samu daga na'urorin sadarwa da kwamfuta yayin da ake gudanar da aikin gona don tabbatar da amfani da na'urorin zamani yadda ake buƙata. Madalla masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wan ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.